Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa daga ɗan hutu da muka je a wannan shiri da muke yi. Kamar yadda muka sani dai, kar ku manta, babban bakonmu a wannan fili shine Malam Muhammad Thani Ibn Ahmad daga garin Jos, jihar Plateau. Kafin mu je hutun rabin lokaci, malam, mun yi ka koro bayani akan mahimmancin sunna, kasancewar sunna tana daga cikin abubuwa da suke ƙara fayyacewa da warware abubuwan da Alkur'ani ya zo da shi, masalan ko a jumlace, ko kuma ya zo da shi ya buƙaci a yi wani abu amma bai zo da yadda za a yi abin ba, sunna ita take bayyana wannan abin da Alkur'ani ya yi umarni da shi. Na'am. Duk da haka dai, kafin nan akwai tambaya da dama na yawa malam kafin mu je wannan hutu, cewa kasancewar sunnan nan aba ce wata tana da girma a addinin Musulunci, kasancewar ta maɓuɓɓuga ce daga cikin maɓuɓɓugan shari'ar Musulunci, ya ya kamata misali mu a ƙasashenmu na Hausa mu yi ta'amuli da ita wurin karantar da ita da karatunta da sannan kuma sanin littattafai da ya kamata ainihin mu karanta a wannan gefen?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ya ya kamace mu a ƙasashenmu na Hausa mu yi mu'amala da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu karanta sunna? To duka dai a cikin ayoyin da aka karanta mana, Allah mai girma ɗaukaka da farko ya ce mu ji tsoron Allah. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Wannan ya wuce ƙasar Hausa ma, duka ƙasar Hausa, ƙasar Larabawa, ƙasar Turawa, ko ma wani yare, duk bayin Allah gaba ɗaya, kowa da kowa ne.
Ya shafi kowa da kowa. Na'am.
Ita sunna tana dilin da kowa ne a duniya, duniyan mutane kuma ko duniyan aljanu. Wannan Allah ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu.
Masha Allah. Fakhudhuhu.
Wannan al'amarin farko ke, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Yawa nan duk abin da ya zo mana da shi, kaga wa ma atakum ar-rasulu, abin da ya zo mana da shi, ma'ana tabbataccen abin da ya zo mana da shi. Wannan ya fitar mana da abin da bai tabbata ba ke. Abin da ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi amma kuma ba mu samu tabbacin haka ba. To abin da ya kasance ya tabbata da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan fakhuzuhu, mu riƙe shi gamgam. Wa ma nahakum anhu, kuma duk abin da ya hana mu to ya za mu yi? Fantahu, mu nisance shi. Da wannan kenan akwai abubuwa guda biyu a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ƙarfi ƙarfi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai al'awamir, sannan kuma akwai annawahi, abubuwan da ya umarni da kuma abubuwan da ya hana. To wannan su ne asalin suka fi ƙarfi. Da amma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi shi yana bin su ne wajen martaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi, to al'aslu fil amri lil wujub, ya zama dole ke. Sannan kuma ce ku bari, ko kar ku yi kaza, to ya zama hani ne na haramci. To sai dai in wani dalili yake nuna mana ce a wannan umarni ba na dole dole ba ne, ko wannan hani ba na haramci ba ne.
Na'am.
To shi na ce wattaqullah. To kaga yadda za mu yi mu'amalan sunna, ya za mu yi mu'amala da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu yi mu'amala da ita ta hanyar tsoron Allah. Zan karanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar tsoron Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan karantar ta hanyar tsoron Allah. Zan yi mu'amala da ita ta hanyar tsoron Allah. Wattaqullah. Saboda me? Allah ce inna Allah shadidul iqab. Domin Allah mai tsanani ne wajen hukuma ga duk wanda zai saba dokokin Allah, ya saba dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To koma ina muke, dole ne mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shine fimtithalil awamiri wa shinabin nawahi. Mu kasance abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce mu yi, abin da zai ce mu bari mu bari. To ga wannan ma shine asalin alama ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan ayan da makaranta har yanzu ta biyu da Allah mai girma da kuka ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ce wattaqullah.
Wa rasulihi.
Anan ma Allah mai girma ɗaukaka ya sake ce mu ji tsoron Allah. To wannan kenan al'amarin kenan, asalin tushen al'amari kenan, yadda za mu mu'amalance ta da farko mu ji tsoron Allah.
To tambayan take cewa ya zami, za ka sake maimaita tambayan?
Mai tambayar dama na ce malam, ya za a yi misali kamar mai karanta hadisan, mai son karatu a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ya kamata ya zanto misali yanayin karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar mu, kama daga abin da ake karantarwan misali na daga littattafan, kama daga su masu koyan, yani ɗaliban da za su yi karatun, kama daga su masu karantarwa. To amma yanzu da farko dai malam na so ya mana bayani ne misali akan ainihin me ya kamata misali mutum ya karanta su littattafan da farko tukunna, tunda a cikinsu ne za a samu hadisan da za a yi amfani da su. To wa'anne littattafai ne ya kamata misali mutum ya karanta? Da ke muna da littattafai da yawa waɗanda ake karanta su a gida, kama daga ƙananun makarantu, makarantun dare, makarantun Asabar da Lahadi, kama daga makarantun sakandare duka, a primary ma akwai duk inda akwai hadisai da ake karantawa, wasu akwai littattafai da ake karantawa. To wa'anne dai ya kamata misali malam zai iya ba da haske akan?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Ya ya kamata mu fara karatun hadisi? Idan muka duba su sahabbai radiyallahu anhum, yaya suka fara karatun hadisai a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda su suna ɗaukan hadisan ne direct da gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yayi, iya abin da sahabi ya gani, to wannan shine hadisin shi. Shi ma haka zai je aikata, ko abin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda lokacin ba a har haɗo littafai a ce wannan shine hadisin kaza, shine hadisin kaza, wannan shine. To amma mu yanzu zaka samu akwai hadisai da aka rubuta. To don nan da farko dole sai mutum ya tace, ya duba wani irin hadisi ko wani irin littafin hadisi ya kamata. To don nan kenan nake ba da shawara, musamman ɗauko manya-manyan littafai da ake yi. A ce za a sa kamar littafin Sahihul Bukhari, wanda yana yawa bakin ma mutum bai iya jan shi sosai ba, amma kuma yana karantar da shi Sahihul Bukhari. Wannan a ƙasashenmu na Hausa karatun Sahihul Bukhari ya yawa. Amma da za a dawo ƙasa-ƙasa, akwai littafan da muke ganin su kamar ba komai ba ne, amma kuma mutum ya zo ya duba, za a samu lallai littafan nan suna da abubuwa masu ɗimbin yawa. Misali mu dawo kan Al-Arba'in Annawawiyya.
A to malam, ba ka ganin cewa misali wa kaman wanda ya ɗauki Sahihul Bukhari zai iya cewa ya ɗauko Arba'un Nawawiyya, ƙila littattafai hadisai ne waɗanda duka suna cikin ainihin Sahihul Bukhari, kuma kasancewar girman Sahihul Bukhari ƙila shine asahul kutub ba
Littafi ne. Yau shine yanzu za ka yi gidan sama baka samu fandishin mai ƙarfi ba.
Na'am.
To kaga kenan gidan saman nan gida ne wanda ke rushashe.
Oh.
Domin za ka ɗora nauyin da ba za ka iya fahimtar abubuwan da yake cikin Sahih Bukhari ba.
Na'am, na'am.
Amma an fara daga ƙasa-ƙasa, mu duba Al-Arba'in Annawawiyya. Hadisi 42 ne Imamun Nawawi tattaro mana su, imma daga cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, yawanci bai fice daga haka ba. A Tirmidhi ko zuwa cikin kutubu sita dai. A Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. To nan ya tattaro mana hadisai 42. To musamman muka duba littafin, sai muka sake duba sharhin da Ibn Rajab al-Hanbali ya yi ma littafin. To mutum zai rena kanshi in mutum ya duba sharhin Al-Arba'in an-Nawawiyya. Za mu samu Ibn Rajab al-Hanbali masha Allah in ya ɗauki hadisi ɗaya, to zai mana maganan wannan hadisi da suwaye da suwaye suka rawaito shi. Zai ambata isnadin hadisin, sannan kuma zai ambata mana waɗansu abubuwa technicalities na hadisi. Misali hadisin farko da ya ambata mana, hadisin farko a cikin Al-Arba'in, kaga shine hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Abu Hafsin ke.
Na'am.
An Amir al-Mu'minin Abi Hafsin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan hadisin Ibn Rajab da ya zo, duk da cewa mutum zai ga a Arba'in an-Nawawiyya hadisi 40 ne kawai.
Na'am.
To amma ka duba sharhin da aka ma hadisin kawai, to sai mutum ya ga cewa masha Allah ilimin shi bai kai wurin ba.
Sosai.
To kaga zai zo ya duba maka isnadin hadisin. Shi wannan isnadin ya zo, misali ya zo a cikin Sahih Bukhari, ya zo a cikin Sahih Muslim. To.
To zai maka maganan shi wannan hadisi, hadisi ne gharib. Hadisi ne wanda yake garibi, ma'ana wanda ya kasance mutum ɗaya ya kawo shi. Umar radiyallahu anhu shi kaɗai ya rawaito da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan tabi'i ma shine wa kenan? Shine Alqama, shi ma shi kaɗai ya rawaito daga gurin Umar Ibn al-Khattab. Sannan Muhammad bin Ibrahim shi ma shi kaɗai ya rawaito daga Alqama. Sannan Yahaya shi ma shi kaɗai ya rawaito daga Muhammad bin Ibrahim. To sai maganan wannan, sannan ya zo ya fitar maka da hadisin filla filla filla.
Masha Allah.
To kaga muka iya fahimtan tushe, bi idnillahi ta'ala za mu iya sanin yaya za mu je gaba.
Na'am.
Musamman kuma yana itina'i da in ya ce maka an Abi Hafsin, to zai gaya maka alkunyan sahabi, sannan kuma sai baka training na sanin sunan shi. In ya gaya maka alkunyan sahabi, to zai gaya maka sunan sahabi. To kaga wannan yana gina mana foundation ke. To sannan ya tattaro mana kuma hadisai ne da suka tattaro ma'anoni masu ɗimbin yawa. Hadisi ɗaya ne amma ka samu akwai littafi akan shi. Shine shi Ibnu Rajab da ya tashi ya ce Jami'ul Ulum wal Hikam, Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim.
Na'am.
Kaga shi kuma ya tunda an ce hadisi 42 ne, to a ina muka samu kuma hadisi 50? Yau shi Ibnu Rajab shi ma sai ƙoƙari ya tattaro mana wasu hadisai da yake ganin cewa lallai suna da faɗi, ma'anonin suna da faɗi sosai.
Eh, lalle.
To shi kuma sai tattaro guda takwas, sai haka aka haɗa sai zama guda yawa da 42 sai zama 50 ke.
Ya haɗa su da wayancan 42. Masha Allah.
To kaga kenan mutum ya fara fahimtar waɗannan hadisai wanda su ne tushe, su ne jigajigan, to insha Allah in ya haura sama sai zama da sauƙi.
Na'am.
Kaga wannan hadisin shi kadai, ina iya tuna Imamu Suyuti ya yi littafi musamman akan wannan hadisi na innamal a'mal.
Innamal a'malu binniyat.
Shi hadisin innamal a'mal ba ma shi kadai ba, samu malamai da dama suna littafai ne akan hadisin.
To.
Misali shi Imamu Suyuti ya yi littafi mai suna Muntahal Amal fi sharhi hadith innamal a'mal. Ma'ana Muntahal Amal, magaryan tikewan burace-burace, fi sharhi hadith innamal a'mal, wajen sharhin hadithin innamal a'malu bin niyyat. Yayi sharhin wannan hadisi wajihi na ɗaya, na biyu, na biyu, na uku, na 40, na 50, kusan 100 da wani abu.
Masha Allah.
Zai ɗauki hadisin ya yi maka filla filla da shi. To kaga kenan muka samu foundation, bi idnillahi ta'ala in an zo za a gina mana al'amara to za mu iya fahimta sosai. Amma ba mu iya fahimtar na ƙasa ƙasa ba, ba a yi shimfiɗa mai kyau ba, to sai aka zo aka ɗoro karatu mai nauyi. To kaga wannan karatun ina ga ba zai ba da ma'ana har ɗalibi iya ganewa. To don nan muka bibbi hadisan cikin Arba'in Nawawiya sai mu samu hadisai ne da suke ɗauke da ma'anoni masu ɗimbin yawa.
Na'am.
Kamar wannan hadisi na biyu, hadisi Jibril.
Na'am.
Ma'ana shi ma hadisin Umar ke.
Hadisin Umar har yanzu.
Yau har yanzu ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin idh tala alaina rajul.
Inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ne mashhuri. To kaga shi ma malamai sun yi sharhin shi. Ina iya tuna akwai Sheikh Abbad yana da sharhu hadisi Jibril fi ta'alimiddin, wanda wancan shi ma sharhin innamal a'mal za mu samu kamar Ibn Taymiyyah yana da sharhu hadisi innamal a'malu binniyat. Sannan majmu'a min ulama da yawa suna sharhin wannan hadisi, sharhu hadisi Jibril. In muka je can ciki kaman hadisin man adali waliyan faqad adantuhu bil harb.
Na'am.
To kaga shi ma wannan hadisin Imamu Shaukani yayi littafi sukutun mujalladi akan wannan hadisin kawai.
Akan wannan hadisin kawai.
Sunan shi Qatrul Wali ala Hadithil Wali. Qatrul Wali ala Hadithil Wali.
Masha Allah.
To kaga muka samu foundation mai ƙarfi, to muka haura sama insha Allah wani sabuwan da za mu dinga samu a saman sai ka samu duka an mana shimfiɗa ne.
Sai ya zama kamar ma wani maimaici ne haka.
Wani maimaici kamar hadisin Abu Dharr al-Ghifari, wani shi ma hadisi mai tsawo a cikin Arba'in Nawawiyya.
Eh.
Ya ibadi, da duka jumloli suna fara da ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi. Za ka samu Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya zauna ya yi littafi musamman akan shi. In'amul Bari bi sharhi hadith Abi Dharr al-Ghifari.
Al-Ghifari.
To ga inda za mu samu karatu mai kyau dangane da su wa'annan hadisai da suka tattaro mana ma'anoni masu ɗimbin yawa.
Na'am.
To ina ga insha Allahu za mu samu matattakala ke. Gidan sama ne amma ba matattakala, to ya za ka hau ke ne?
Gaskiya dai.
To kaga Ba zai hau ba.
ba zai hau ba.
In mutum kuma ya hau, to yana ya balla wani abu ko kuma shi ya balla kanshi ke.
Sosai.
To kaga kenan mu fara daga ƙasa ƙasa, kamar irin su al-arba'in an-nawawiyya, kuma littafi ne da Allah ya ma littafin albarka.
Na'am.
To yana kuma ta dalilin ikhlasin shi wanda ya rubuta littafin.
Sosai.
Ba wai an yi buga shi ne don a sayar a samu kuɗi ba, a an yi shi ne don Allah. Da wannan sai littafin ya watsu a duk duniyar musulunci. To ga mu fara ta wannan littafin al-arba'in an-nawawiyya. To in muka samu hadisi 40 ko 42 ko 50 akan sharhin Ibn Rajab al-Hanbali. To idan muka ɗan ƙara gaba kaɗan, akwai littattafai da aka yi musamman, za ka samu kama akwai 70 hadithan min sahihain. 70 takaitaccen littafi ne, kuma musamman a Najeriya littafin yana nan ya shahara sosai, bai wuce naira 50-50 ba. 70 hadithan, amma dukkan su fa min sahihaini, cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. To kaga wannan baka da wani fargaba akan hadisan masu inganci ne ko marasa inganci, duka wannan ingantattu ne, har yara ƙanana ma ana karantar da su, kuma takaitattun hadisai ne matuƙa.
Ko kuma ba su da inganci lallai.
Misali a ce man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, kaga hadisin kawai a cikin saƙon 2 an karance shi.
Sosai.
To mutum ya samu irin wannan takaitattun. To sannan kuma kaga muna da hadisi 70, to sai mu iya komawa hadisai 100. Akwai kaga mi'atu hadithin lil hifz, mi'atu hadithin lil hifz, akwai juz'ul awwal, juz'ul thani, juz'ul thalith.
Na'am.
Kaga mutum ya gama da juz'ul awwal sai ya je juz'ul thani, daga juz'ul thani sai ya je juz'ul thalith. Kaga duka hadisai ne su ma wanda suke takaitattu. To idan mutum ya gama da irin waɗannan takaitattun, mutum zai iya fara da na ɗan sama kaɗan, kamar a ɗauko Umdatul Ahkam. Littafi ne shi ma wanda ya shahara matuƙa, kuma shi ma Allah mai girma ɗaukaka ya ma littafin albarka a duniyar musulunci. Wanda shi littafin duka hadisi 400 da kaɗan.
Na'am.
To amma da za mu duba musamman sharhin Ibnul Mulaqqin, shi ma mutum zai gane cewa fa lalle fa Umdatul Ahkam ban fahimce ta ba.
Masha.
Saboda ne sharhin masha Allah sharhi ne mai faɗi sosai. Irin bugun da aka yi a Darul Asima sun buga shi mujalladi kusan 12. Sharhin kawai Umdatul Ahkam. Kaga Umdatul Ahkam in an buga ta karama kawai zan iya sata a cikin aljushi ke.
Sosai, sosai.
Amma ka duba sharhin Ibnul Mulaqqin masha Allah shine al-ilam bi fawaidi Umdatul Ahkam. Al-i'lam sanarwa da fa'idojin da yake cikin Umdatul Ahkam. To kaga mutum ya je wannan ya fahimce shi da karatu mai kyau, to bi iznillahi ta'ala zai dan bashi dama ya dan tsallaka littafan da suka dan fi wannan yawa.
Na'am.
To kaga kamar muka samu Umdatul Ahkam, shi ma duka hadisai ne wanda suke masu inganci. To mutum zai tsallaka kamar Bulugul Maram, shi ma littafi ne da ya shahara a gurinmu. To sai dai shi Bulugul Maram ya bambanta da kaman wancan 70 hadithan min as-sahihain, mi'atu hadithin lil hifzi, ya bambanta da kuma Umdatul Ahkam.
Eh.
Saboda shi Ibn Hajar a cikin Bulugul Maram ya kama mana hadisai ne na hukunce-hukunce. To sannan hadisan hukunce-hukuncen kuma suna ɗauke da wani lokaci hadisai sahihai, wani lokaci hadisi hasan, wani lokaci kuma hadisi da'ifi, wani lokaci hadisi wanda zai kasance isnaduhu da'if. Da dole sai mutum ya tantance. Wani lokaci zai ce zakarahul Bukhari ta'liqan. To kaga duka wannan yana da buƙatar mutum ya san menene ake nufi da wannan.
Ake nufi da waɗannan.
Wannan kuma ba zai ba mutum dama ba, dole sai mutum ya dan fara sanin wa'insu abubuwa na mustalahul hadith. Menene zakarahul Bukhari ta'liqan? Kaga Imamul Bukhari ya kawo shi ratayayye. A'a, to kaga ka ce ratayayyen hadisi bar a gane me ake nufi ba.
Subhanallah. Lalle.
Ko a ce wa rajjaha Abu Hatimin irsalahu, ko ya ce wa fi akhirihi idrajun. To kaga kaman Bulugul Maram yana da buƙatan lalle mutum sai ya dan fara sanin shi ma matattakala na mustalahul hadith.
Na'am. Na'am.
To kuma da yawanci zaka samu muna tsallake, sai mu tsallake daga nan kawai sai mutum ya tafi ya ta fafatawa ciki, yana yawa kuma yana yawa abin da shi Ibn Hajar yake faɗa daban, abin da shi yake faɗa daban.
Abin da shi yake fassara Allah ya sauke.
Wani lokaci zai ce ma rawahu saba, to shi saba'an bai iya fahimtar me yake faɗa a muqaddima ba, ko sitta, ko kuma ya ce alkhamsa, ko ya ce al'arba'a.
Me yake nufi da saba'un ba? Eh.
To duka mutum ba zai iya fahimtar irin waɗannan. Sannan da irin shi masadir na Ibnu Hajar a cikin Bulugul Maram, kamar irin su Hakim, da Hakim ya ce ya sahaha shi, misali Daru Qutni, duka wannan yana buƙatar mutum ya san yaya matattakalan shi. To da wannan kenan da za mu fara daga ƙasa ƙasa, wannan shine zai fi ba mu dama mu gane hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Amma kamar hadisan da ake karantawa ta ɗaya ɓangaren, in muka duba kamar irin su Majma'ul Baharaini,
Eh, lalle wannan hadisi kan ana wannan littafi ana yawan karanta shi sosai.
yawa ana yawan karantawa, amma kuma shi mai littafin ya kawo hadisai na suke ba su da inganci da yawa,
Na'am.
suna nan da yawa a cikin littafin, to kuma ana ƙoƙarin karantawa. Wanda in mutum ya tantance, in mutum ya shiga cikin littafan da aka yi musamman hadisai na da'ifai, to zai iya gane. Musamman akwai ƙa'idan da Imamu Suyuti ya kawo. Imamu Suyuti rahimahullah, Mal Albani ya nakalto wannan a cikin farkon Sahihul Jami'u Sagir, yace duk hadisin da zaka ji an ce maka al-Uqaili ya rawaito,
Na'am.
ce kawai a ce rawahul Uqaili, shikenan ai shiru. To yake ce wannan hadisin kawai yana nuna maka hadisi ne mai rauni. Saboda me? Domin shi Imamul Uqaili yana ruwayan hadisan wanda suke marawaita masu rauni, tunda yana da littafi Ad-Du'afa'ul Kabir.
Na'am.
To kaga zai kawo marawaici sai kuma ya kawo irin misalin riwayar shi.
Eh.
To kaga kama a cikin irin wannan sai a ce rawahul Uqaili, sai a yi shiru.
Sai a yi shiru kuma.
To kaga kenan hadisin kawai yana nuna maka hadisin ba shi da inganci a cikin du'afa, domin shi yana da littafin du'afa, ba wai shi Imamul Uqailin shine da'ifi ba, a yawa littafin nashi na du'afa.
Kuma a cikin addu'afa ɗin ne. Eh, wai ma'ana a cikin wannan littafin addu'afa ɗin ne.
To in ya kawo kaga kenan ruwayan tashi tana da rauni ke, riwayan wannan rawin tana da rauni. Ko a ce maka Al-Khatibul Baghdadi,
Kaga malam ma ina jin mutane ba su fahimci ma me yasa shi Imam Al-Uqaili ya kawo hadisin a cikin wannan a cikin du'afa ɗin, dan shi ya kawo ne kila yana misalta ainihin riwayar shi wannan rawi ɗin da ya kawo, shine kuma aka ɗauka kuma ake misaltawa.
yau a cikin du'afa, yau irin riwayan shi wancan wannan rawin sosai, sai kuma mutum ya ɗauka ya kasance na aiki da shi. To kaga kama a ce Khatibul Baghdadi, don da littafin shi littafi ne na tarihi, in shi kaɗai ya kawo hadisi to hadisin ba a karɓan shi.
Na'am.
Ko kuma a ce Ibnu Asakir shi kaɗai ya kawo hadisi, shi ma hadisin ba a karɓan shi.
Mm. Mm.
Kamar irin su Ad-Dailami yana da Musnadul Firdaus, to in shi kaɗai ne ya kawo hadisi ya ce rawahu Dailami kawai aka yi shiru, ba haɗa shi da wani malami ba, to hadisin yana nuna mana cewa hadisin yana da sai an bibi asalin tabbacin hadisin.
Mm. Mm. Sai an bibiye shi. Na'am.
Ko a ce Ibnun Najjar, ko a ce Al-Hakim, amma ba Al-Hakimun ne sabori ba, yawa Hakim ko Al-Hakim, Al-Hakim Tirmidhi kin ba Hakim ba, Hakim At-Tirmidhi shi yana don littafi na Nawadirul Usul, don an ce rawahul Hakim, rawahul Hakim, to wannan hadisin shi ma hadisi ne nake mai rauni.
Mm. Yawwa to. Mhm. At-Tirmidhi. Mm. Mm.
Domin kamar irin wannan littafi na littafin da muke magana akan shi Majma'ul Bahraini, yawa littafi ne nake akwai hadisai masu yawa wanda suke ba su da inganci.
Eh, Majma'ul Bahrain, na'am.
Ko 50 hadith, ko littafi 50 hadith, shi ma akwai hadisai masu ɗimbin yawa wanda suke ba su da inganci a ciki.
Mm. Eh. Na'am.
To in muka ɗan haura na sama kamar littafin Mukhtarul Ahadith, wanda shi yana ɗan bayani, yana buƙatan a ɗan yi bayani yaya manhajin shi da kuma ina ya ciro littafin.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
To da yawa za ka samu shi ma akwai hadisai masu inganci sahihai, akwai hasan, sannan kuma akwai hadisai da'ifai, akwai hadisi wanda yake munkar, sannan kuma har mawdu'ai ma akwai a ciki.
Mm. Mm. Subhanallah.
To kaga dole mutum zai karatun irin wannan dole sai ya tantance, kuma tare da lura da cewa ga littafin ana karanta shi da yawa ba tare da tantance wanne ne wanne ne ba.
Mm. To malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan dogon bayani da ainihin fa'idantarwa da malam yayi. Lalle ni da masu sauraro da masu kallo masu a ce malam ya ci gaba da ainihin ba mu fa'ida akan wannan karatu, amma kuma kasancewar lokaci ya yi, insha Allahu za mu tsaya a nan wurin, sai a bibiye mu a cikin shirinmu na gaba insha Allahu a wannan gidan tasha mai albarka Wisal Hausa TV.
Ɗalibi.
A madadin ni da ku masu sauraro, insha Allahu muna yi wa baƙonmu na wannan lokaci Malam Muhammad Sani Ibn Ahmad, wanda aka fi sanin shi da Abu Ruqayya, fatan alkhairi da kuma godiya da ba mu dama da ya yi don fa'idantar da mu wannan. Allah ya saka da alkhairi malam.
Jazakumullahu khairan.
Yan uwa masu sauraro, kafin lokacin da insha Allah za mu sake gayyato malam ya sake ba mu bayani akan abin da ya shafi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muke sallama da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد